Ba abu ne kyakkyawa haka siddara ana zaune mu tattauno waɗannan abubuwa mu dinga yama ɗiɗi da su ba. Amma in har mahalli ya zo aka zo kansu, to babu zancen ai birin-birin, babu zancen ai ha'inci, babu zancen ai amaja, a fito a faɗi irin yadda al'amari yake. Wanda Allah ya ɗora shi akan gaskiya a faɗa wa al'umma shine akan gaskiya, wanda yake akan ɓata a gaya al'umma akan ɓata yake. Amma har yaushe za mu ɗauko zancen ijtihadi musallaɗa shi a babin rawuka, a babin zub da jini, a ɗauko wannan magana ta mas'ala saɓani da Malam Shafi'i da Malam Maliku suka yi saɓani akan jinin haila. Almustahidu lahu ajrani, in ya shi mujtahidi a kullum baya faɗuwa, in ya ijtihadi ya dace ijtihadinsa shine daidai, lada biyu ne da shi, in yayi kuma ya kuskure to yana da lada ɗaya. Yanzu fi sabilillahi mun yi wa kanmu adalci, mun yi wa addini adalci, mu ɗauko wannan abin akan mas'aloli na addini sai mu ɗauko akan rigima yaƙi, mu ɗauko yaƙi mu ce a ai ijtihadi ne, kowannen su bisa ijtihadi yayi yaƙin. Ina zancen ijtihadi bayan ai babu ijtihadi bayan ga nassi. Ma'aikin Allah duk ya gama baya musu, ya gaya musu matsayin Sayyidina Ali, ya gaya musu shine akan gaskiya, duk wanda ya saba da shi akan ƙarya yake. Ina zancen ijtihadi? Ya faɗi rundunarsa ita ce akan gaskiya, ita ce akan daidai. Sannan mu mu halatta kan mu ce a wacce ma ta yaƙe shi ita ma akan daidai take, shi akan daidai yake, su ma akan daidai suke. Sai mu ɗauko ai mujtahidi in yayi kuskure yana da lada ɗaya, wato shi kenan duk waɗannan rawukan da suka zuba lada ne ma a ciki. Wanda ya ijtihadi ya dace a cikin waɗannan rundunonin, wato lada biyu ne da shi, shi kuma ɗaya ɓangaren lada ɗaya ne da shi. Wato yanzu waɗanda suka kashe Ammaru suna da lada ɗaya ma kenan. Wannan duk rawukan na sahabbai da aka zubar da su a cikin waɗannan yaƙe-yaƙen, wato duk wanda suka yi kisan nan lada ne da su, tsakanin wanda yake da lada biyu ne da kuma wanda yake da lada ɗaya. Wanda ya zama wasa da addini. Ta dai waɗannan saɓane-saɓanen ba kuma a koma a menene, duk wanda ya saɓa da Sayyidina Ali ya yi kuskure, ba akan doron gaskiya yake ba. Inda duk kaji Sayyidina Ali a nan gaskiya take, inda duk kaji an juya masa baya to ba a gaskiya ake ba. Kuma ba faɗa ta ba, ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aliyun ma'al haqqi wal haqqu ma aliyin.
Allah ya ji kan baba.
Amin.
وبنباه كلاب الهوأب على بعض أزواجه.
Haka na daga waɗannan labarai na gaibu, ma'aikin Allah ya ba da labarin cewa karnuka za su yi haushi a bisa shashin wato iyalinsa, ɗaya daga cikin iyayen ummahatul muminina, a daidai guri wanda ake kira Hau'abu.
وأنه يقتل حولها قتلى كثيرة.
Ma'aikin Allah ya ba da labarin cewa ita wannan iyalin tasa za a zub da rawuka da dama a daura da ita.
وتنجو بعد ما كادت.
Ta tsira da ƙyar bayan saura ƙiris ya zama ita ma an halaka ta.
فنجت على نعم فنبهت على عائشة عند خروجها إلى البصرة.
Sai wannan labari na ma'aikin Allah ya gaskata akan Ummul Muminina sai da tuna Aisha, Allah ƙare da gare ta. Sai ya zama a lokacin da ta fito ta je ta risku da rundunar da suke yaƙar Sayyidina Ali, ta zo daidai gurin da ake kira Hau Abu, sai karnuka suka dinga haushi.
To tana sane da wannan hadisin na ma'aikin Allah. Da ta ji sun zo daidai wani waje, sai haushin karnuka take ji, sai haushin karnuka take ji. Ta ce kai ku tsaya, ina ne nan, ya sunan wajen nan? Na kewaye da ita da ke ba sa son a zo ga ƙarshen fitina. Sai aka yi dabara, sai aka yi maguɗi, sai aka yi mata ƙarya, sai aka faɗi sunan wani wajen daban, maimakon a ce mata hau abu ne, kuma hau abin ta zo. A cikinsu akwai waɗanda sun san hadisin, sun san wannan labarin da manzon Allah ya ba. Da haka da ta ja birki ta ce ba za a yi gaba ba za a yi baya ba, sai ta san ina ne nan inda ake haushin nan. Sai aka yi birin birin, sai aka juyo, sai aka ce mata ai, sai aka faɗi wani sunan daban. Ta ce to alhamdulillah, sai aka ƙara yin gaba. To aka je liyaqdi Allahu amran kana maf'ula. Aka je abu ya zama rundunarsu ta risba. Sayyidina Ali ya hango ga ummul mu'minin can an dirfafo ta, za a halaka ta, za a kai ta lahira. Ya kai zafi, ya kai ɗauki, ya bankara, ya je ya doshe, ya dangane da ita, ya je mata garkuwa. Ya je mata garkuwa, ya tsamo ta, ya ceto ta, ya je ya jawo ta mu'azzazatan mukarramatan, ya mayar da ita Madina.
Imamul Haqqi.
Allah ka ba mu albarkacinsu.
Wa anna ammaran taqtuluhu al-fi'atu al-bagiyatu.
Yana daga waɗannan labarai na gaibu, makin Allah ya ba da labarin cewa tawaga halakakkiya, jama'a halakakku, batattu su ne za su kashe Sayyidina Ammar.
Faqatalahu ashabu Muawiyata.
Sai rundunar Muawiya suka zama su ne suka kashe Sayyidina Ammar. Dan haka da wannan shaida ta ma'aikin Allah, rundunar Muawiya su ne alfi'atul bagiyatu, jama'a batacciya.
Na'am.
Da haka anan ma babu wani zancen istihadi da zaka iya kawowa. Ma'aikin Allah ya gama yanke hukunci, ya ce batattu ne, ya ce halakakku ne. In dai ba ƙaryata shi kake so ka yi ba, kuma ka ƙaryata manzon Allah akan wa?
Waye isa?
Waye shi wanda za a ƙaryata manzon Allah saboda shi? Ka tumurmusa manzon Allah kuma ka karewa.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Wa qala li Abdullah ibn Zubair.
Da aka halakan nan halaka ce, ba wata waskaciya da za a yi mata. Batan nan bata ne, tunda akwai ƙarashi ya ce yad'uhum ilal jannati wa yad'unahu ilal nari. Ammaru yana kiransa zuwa ga aljanna, su ko masu kisan Ammar suna kiransa zuwa ga wuta. Wace shari'a ce a tare da masu kira zuwa wuta?
Babu, sai halaka.
Amin.
Wa qala li Abdullah ibn Zubair.
Ma'aikin Allah ya taɓa faɗa a wannan babi na labaran gaibu ga sayyidina Abdullahi ɗan Zubairu.
Wailul linnasi minka wailul laka minan nasi.
Kai can ka daga mutane kuma kai can mutane daga gare ka.
Wa qala
Shi kuma ya gaya masa wannan ne a lokacin da ma'aikin Allah aka yi masa ƙaho, shugaba da aka kwakwafe jinin, sai ma'aikin Allah ya bawa Ibn Zubair ya ce je ka ka zuba shi a inda ba za a gani ba. Ya tafi jim, sai ya juyo ya komo, yana zama sai ma'aikin Allah ya kalle shi ya ce in ji ko shanyewa kai, in ji ko a cikinka ka ɗura. Ya ce iya ce ya Rasulullahi sha ne. Ma'aikin Allah bai tsawatar da shi ba, ma'aikin Allah bai ce yaya ai ba a shan jini ba, haramun ne shan jini ba, saboda jininsa ba kamar sauran jini ne ba ne.
Jininsa tsatsarka ne a lokacin da jinin waninsa najasa ne. Dan ba dan tsarkin jininsa ba da Ibn Zubair ya ce ya sha, makin Allah zai faɗa shi da faɗa, zai ce ai haramun ne a musulunci. Amma kuma bai tashi wancan hukunci ba. To wannan ya tabbatar da cewa ashe wannan hususiya ce ta sayyidina Rasulullahi. Hukuncin jininsa daban da hukuncin jinin sauran mutane. Kamar da kuma a can a farko-farko mun zo inda aka yi bayanin hatta sauran ba ma jini ba, sauran abubuwa da suke fitowa na larurar ɗan adam, bawali ko ga'iɗi, bayani ya gabata a wannan littafi na Ashafa cewa na ma'aikin Allah tsarkaka ne a lokacin da babu wani makhaluki in ba manzan Allah ba wanda nasa ba najasa ba ne, na kowa najasa ne in banda na ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Allah ya biya buƙata.
Amin.
وقال في قزبان وقد أبلى مع المسلمين إنه من أهل النار.
Ma'aikin Allah ya taɓa faɗa a irin waɗannan labarai na gaibu a haƙƙin wani munafiki da ake kira Uzmana. A halin ya yi rawar gani a wannan daga, sai ɗauke kan kafirai yake, sai sharɓe kafirai yake.
وقال إنه
Suka soma ya soma jan hankalinsu, kai kaga Uzmana kaza ka ma'aikin Allah ya ce ku yi asanne, ya ce dan wuta ne dai.
فقتل نفسه.
Ai ko daga sanda ya faɗa ɗin nan sai suka ce to a zuba ido akan Uzmanu a ga ya zai ƙarki. Ana biye da shi, ana biye da shi, ana biye da shi, sai aka sami Uzmanu an masa miki, ya kasa jure mikin da aka yi masa, ba an kara hukurin sai aka ga ya ɗauko takobinsa ya ɗora akan wuyansa, ya sharɓe wuyansa da hannunsa, ya kashe kansa da kansa. Suna gani suka yi kabbara suka ce sadaka Rasulullahi. Saboda hukuncin wanda ya kashe kansa kenan a musulunci wuta.
نعم.
Allah kiyashe mu.
وقال في جماعة.
Ma'aikin Allah ya taɓa faɗa a cikin wasu jama'a.
فيهم أبو هريرة.
Abu Hurairata yana daga cikinsu.
وسمرة بن جندب.
Da Samuratu ɗan Jundubu.
وحذيفة.
Da Huzaifatu ibn al-Yamani.
آخركم موتا في النار.
Su 10 ne. Ma'aikin Allah yake cewa na ƙarshen ku mutuwa, kun gan ku 10 nan, to wanda yake na ƙarshen ku a mutuwa a wuta ne.
Wane mutum? Fakana
A kwana a tashi, a kwana a tashi.
Fakana ba'dhum yas'alu an ba'din.
Duk ran da gari ya waye, tun daga ran da ma'aikin Allah ya gaya masa wannan cewa na ƙarshen su mutuwa a wuta ne, da gari ya waye su 10 nan sun dinga cigiyar juna kenan. Aka zo suna 10 suka komo 9, wancan shi Allah ya tsallakar da shi na farkon. Ana nan suna 9 suka komo 8, biyu sun tsira, suka komo 7. Kai a kwana tashi dai sai suka komo saura su 3. Ana nan ana nan sai zama saura su 2 rak, daga Abu Huraira sai Samuratu ɗan Jundub. Naka duk ran da gari ya waye, kai Samura ka dinga cige ya halin da Abu Huraira yake ciki kenan, kai kuma Abu Huraira ka dinga cigiyar ya Samuratu yake ciki.
Fakana Samuratu akhiruhum mautan.
Eh, kafin a zo ga wannan din, ya zama Abu Huraira ba shi da tashin hankali irin ya ji Samura gagar yake.
Na'am.
In ya tambaya ya Samura, aka ce a ai ras yake, sai hankalinsa ya tashi. Ran da kuɗi ya tambaya aka ce a yau yana ɗan zazzaɓi, yana sai dinga murna. A san da kai yaji yana ba shi da lafiya, in ya ji Samura ba lafiya to shi hankalinsa a tashi yake. Amma in ya ji Samura ras to a sannan yake murna. Saboda ai kaga al'ada ta ɗan adam, mara lafiya an fi zaton masa mutuwa. To da haka a lokacin da ya ji Samura yana fama da rashin lafiya sai ya dinga murna, a sannan sai hankalinsa ya tashi. In ya ji Samura kuma lafiyar salau, to hankalinsa shi kuma sai ya tashi. Da haka sai ya zama in ana so a tsokani Abu Huraira, waɗanda suka san sirrin In aka ce Abu Huraira, a ce ai Samurata kuma yau Allah ya karɓe shi, aka ce shiɗewa yake su ba. Abu Huraira su ma yake in an ce masa Samura ya mutu.
Ya salam.
To Allah da ya rufe asiri ya zama ba Samuran ne ya tafi ya bar shi ba, shi ya tafi ya bar Samura ɗin. To shi kuma Samura sai da Allah ya kawo wafatin, sannan kuma Allah ya kawo fassarar mai manzan Allah yake nufi da akhirkum mautan fin nari. Na ƙarshen ku a wajen mutuwa, wato a wuta ne.
Na'am, harima.
Wace wuta yake nufi? Ba a tashi fahimtar wutar da manzan Allah yake faɗa ba sai da Samura ya mutu. Da duk abin da suka tafi, wutar da manzan Allah yake nufi wutar jahannama yake nufi. Ashe shugaba sallallahu alaihi sallama ba wutar jahannama yake nufi, wuta ta duniya yake nufi. Wato wanda zai mutu na ƙarshen ku mutuwa, wato wuta ce za ta yi ajalinsa, abin da yake nufi kenan.
Harima.
Don haka ma kaga ai maimakon ma ya zama ɗan wuta, ai kaga ya zama shahidi ma kenan, kaga shahada ma ya samu. Sai ya tsufa tukub tukub.
Wa kharifa.
Ya shiga cikin yanayin rikicin tsufa.
Fasdala bin nari fahtaraqa fiha.
Aka kawo masa wuta ya ji ɗumi zamanin ɗari. To irin dabarbacewa ta tsufa, garin ƙaƙa ba wani kuma a kusa da shi, ya murgina ciki. Wutar da aka kawo masa ya ji ɗumin kuma garin ƙaƙa garin ƙaƙa sai ya murgina ciki, sai ta ajalinsa. Suna ganin haka suka ce sadaka Rasulullahi. Ashe dama abin da yake nufi kenan, wato akhirukum motan finnari.
Wa qala fiha.
Amanan min al-ahwali ya khayra alimi bidilli su'ali ya tabibi wa hakimi ajirni min an-niran ya khayra rahimi وصلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمرهم شطا. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة ينبتان الأولياء والعلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى القيامة، آمين. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة ينبتان الأولياء والعلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى القيامة، آمين. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة.